الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Duniyan Yara da Matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku, ni Hawa Sa'id nake gabatarwa. Wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman domin farfado da tarbiyyar yara da matasa. Haka kuma shiri ne wanda yake zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci za mu zo da madaidaita, wani lokaci kuma za mu zo da yara ƙanana. To alhamdulillahi, a yau ina tare da matasa wanda za mu tattauna qualities in mata da maza suke looking up to, qualities in mata da maza suke so su gani a jikin, qualities ta kyawawa da maza suke so su gani a jikin, a wurin mace, ko kuma in ce abin da maza suke so daga wurin mata. Kamar yadda na faɗa, za mu tattauna ne akan abubuwan da mata, ɗabi'un mata ko kuma qualities ɗin da ya fi burge maza a tattare da mata. Malam Mubarak, zan fara da kai. Wani ɗabi'u ne wanda kowane namiji zai so a ce kamar a ce matarsa ko kuma wanda za ta kasance uwar 'ya'yansa take da su?
To alhamdulillah, wato shi abin da ya shafi qualities da maza suke so dangane da mata, wala Allah za iya varying daga namiji zuwa namiji, amma dai akwai abubuwan da kusan da ya cut Across yawa general, wanda kowa yana son wannan.
general.
Wanda na farko shine akwai respect, wato girmamawa. Kowa yana son macen da za ta girmama shi, da za ta girmama iyayen shi, ta girmama yan uwan shi. So wannan girmamawa din a quality ne mai kyau wanda maza suna son shi dangane da A wurin mata.
A wurin mata.
Sannan kuma akwai kunya. So shi ma kunya abu ne wanda ba wanda zai so a ce matar shi yanzu yau ta wuce can ba kunya ba. Kinga za ta iya shiga kowane iri, za ta iya fita ba kunya, ba jin wani abu haka. Kuma ma ai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al haya'u min al haya ko na'am min al iman.
Minal iman.
Eh, kunya yana daga cikin imani.
Haka ne.
So kunya wani quality ne da kowa zai so a ce iyalinsa tana da shi, ko matan da zai aura tana da wannan quality din.
Quality ɗin.
Sannan kuma addini, wa uba addini, wanda shine abu ne wanda dole dama koma me za mu yi, addini ya mana providing komai. Addini is just our manual da Allah ya bamu a duniya. So in once muka bi addini yanda addini ya ce bisa Qur'ani da Sunna, komai to za mu same shi cikin sauƙi. So da addini da kunya da kuma girmamawa, wannan abu ne, qualities ne masu kyau da gaskiya kowane yawa Mace ya kamata a ce tana da shi.
Mace ya kamata a ce. To masha Allah. To mun ji dai mata ga qualities ɗin da maza ya suke yake burge su, ko kuma kowane namiji zai ce a ce matar da zai aura ko kuma matar da za ta kasance uwar 'ya'yan shi take da su. Ya ce mana da girmama shi, daraja shi, da iyayen shi da kuma dangin shi. Sannan kuma da kunya, sannan kuma da addini, ya kasance tana da addini. To ki sani, idan baki da waɗannan qualities ɗin, gaskiya maza ba sa son irin ki. Bari mu koma ɓangaren Malam Adamu mu ji nashi ra'ayin. Wani irin qualities kake ganin, Malam Adamu, kowane namiji zai so a ce matarsa tana da shi?
Na'am. Malam Mubarak ya faɗi kusan manyan qualities ɗin. A magana na respect, wannan abu ne wanda yake babu ja a ciki. Duk wani ɗa namiji na gari mai hankali da nutsuwa yana son matar shi ta kasance tana da respect, kuma ya zama tana da kunya da ainihin addini. Abu na gaba kuma da yawan maza suke so, waɗansu koda ba su sani ba, akwai abin da kana so amma subconscious Baka sani ba, shi ne duk wani namiji yana son ya zamto yana ya auri mace wacce take da wato sauƙin kai, ya zamto tana da simplicity.
baka san. Sosai.
Ba abin alfahari ba ne ga ya mace a ce mace tana da kaushin rai, ko tana da hayaniya, ko tana da nagging, kamar maganar nagging women da ake magana ko da yaushe, ana yawan magana kan irin wannan, a ce abu kaɗan mata za ta yi ta matsawa mutum emotionally, ta yi ta sa shi a gaba.
Ba ta da ego.
Wani ko da bai da hawan jini, saboda nagging zai iya samu.
Zai iya samun hawan jini. Haka ne.
Kuma kaga mutum yana ta ramewa kawai ba dalili. So don haka duk wani namiji yana son ya auri mace wacce take da sauƙin kai, take da haƙuri da sanin ya kamata. In abu ya faru, za ta bi abin a hankali. In ya ɗauki zafi, za ta kame kansa.
Ita za ta sauka.
In ya fita waje ya je ya sha wahala wurin neman abinci da sauransu, in ya dawo gida zai samu wannan suko ɗin da peace of mind. Duk wani namiji yana buƙatar wannan.
Sosai.
Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma shine kamar yadda ka faɗa, kusan zan faɗe shi a wani siga, obedience, ko ba ka ba, biyayya. Ba namijin da yake son combative woman wacce mutum zai faɗa ita ma ta faɗa. Duk wani namiji, ko da mutum ya ce maka yana son shi da matansa zo su yi ta debating, magana kawai yake, amma ka ba shi lokaci, in har yayi aure, in ya aure irin wannan matan da ana samun problem.
Kawai faɗa yake.
Da haka duk namiji yana son mace wacce take da obedience, za ta masa biyayya, abin da ya ce ta yi, matuƙar bai saba wa addini ba. Akwai hadisi, ban san ingancin hadisin ba, da ake cewa manzo Allah ya ce idan akwai wanda zai umurta da ta yi sujjada wa wani ɗan adam, an ce mata ne ta yi wa mijinta.
Ta yi wa mijinta.
So da haka duk wani ɗa namiji yana buƙatar ya samu mace wacce take da biyayya, za ta girmama shi, ta san ya kamata, ko ba haka ba?
Samu mace mai girmama shi.
Abu na gaba kuma da kowane namiji yake buƙata shine yana son a ce matan shi tana da wato ilimi. Ko me na faɗa, ina magana ilimi, saboda duk lokacin da mutum ya auro mace da bata san me take ba ko kuma bata gane me ake yi, zaka ga ana yawan samun problem. Ko da shike ba laifi ba ne in ka auro mace wacce bata da yawan ilimi ka koyar da ita, amma dai abu ne mai muhimmanci a ce matanka tana ɗaukar karatu.
Tana da ilimi.
Saboda akwai researches da suke nuna cewa wato mafi yawan ƙwaƙwalwa da yara suke ɗauka na mahaifansu mata ne, na iyayensu mata.
Sosai.
So da haka kaga gaskiya to me ina da wannan yawa, ina da wannan special bias ɗin akan mata masu ilimi, ko ba haka ba?
Za a samu matsala.
So shi yasa da na tashi auren mata na auro wacce the best student ce a saboda na Yes, so da haka ilimi is very important.
Na. Masha Allah.
Yana da kyau mata su yi ƙoƙari su rinka yawaita neman ilimi na addini da na zamani, ko ba haka ba?
Haka ne. Haka ne.
So again kuma akwai wani abu da nake son faɗa da maza suke buƙata a tattare da matansu, shine iya girki. It's important shi ma, ko ba haka ba? Duk da dai yanzu zamani ya kawo mata suna cewa maza ma ya kamata su iya girki, amma dai gaskiya a Turawa suna cewa wai mai easiest way to man's
heart is through his stomach.
Through his stomach.
So don haka yana da kyau mace a ce tana da wannan culinary skill din, a ce ta iya girki, duk irin wannan abubuwa da ake yi din za ta iya sarrafa su. Abin da ya shafi home making, gyara gida, ba a bar gida tsafta.
Tsafta na.
Namiji yana buƙatar mace mai tsafta, wacce in ya dawo gida at least zai samu ta gyara duk abin da ya kamata ta yi, ta kikkimsa.
Mai tsafta.
Yana da muhimmancin gaske.
Masha Allah. To alhamdulillah, Malam Adamu ya ba mu shi in a broader view. Ban sani ba ko don ya yi stepping in ne. Ya yi lissafi da dama akan qualities ɗin da maza suke looking out a ta ɓangaren mata. Ya ce kowane namiji yana son matarsa ta zama mai sauƙin kai, ba wanda take da kaushin hali, mijinki yayi nan ki yi can, shi yayi nan ki yi can, kullum ba kwa kan page ɗaya da shi.
Kullum Opposing ɗin abubuwan da zai zo shi.
Kullum baki da sauƙin kai. Idan misali a ce gashi nan dai ba wani abin tada hankali ba ne, watakila ya ce shi yana so yau a dafa mishi watakila shinkafa da wake, ke kuma watakila ba shi kike son ci ba, ba za kuma ki iya haƙuri ba, ki ce a'a, ke tunda shi yana so ki bashi wannan ɗan ɗaga kafan, tunda ya ce yana so yau a ci mana, ki zama mai sauƙin kai ko da a ce ke ba shi kike so ba. Yana da kyau a ce mace dai kam idan ba wai ya zama na cutarwa ba, a ce an same ki da wannan quality din, zai ba ku zaman lafiya gaskiya matuƙa tsakaninki da mai gidanki. Ya ce kuma har ila yau yana da kyau mace ta zama, abin da ya fi kama hankali na, ya ce ta zama mai ilimi. Ina jin wannan dai personal wannan din shi ne. Ya ce shi he had even good for well, he went for wonder best student a aji.
Best student
Ya je da zurfi haka kawai ka je makaranta ka dubi yarin da is best a school in su
To gaskiya dama akwai wani abu ɗaya da nake a yawan advocating, shine bincike a aure.
Haka ne.
Duk abin da za a yi a da, yanda iyayenmu suke, in mutum zai aure, a mamanka ce kawai za ta duba yarinya makota, Ko a unguwa wacce take da nutsuwa da hankali, iyayenta suke da nutsuwa da hankali, sai a ce na maka mata, kuma kai ba za ka yi opposing ba, za ka zo ka ɗauka.
Yar gidan mutunci. Haka ne.
Kuma irin wannan auren shine za ka ga lasting 50 years, 60 years.
A sosai Shine yake last.
Aka samu 'ya'ya masu albarka wanda yawanci suka haife mu. So amma yanzu abin ya zamto ya dan canza saboda yanayin urbanization da sauransu da aka samu. Yanzu kai garin da kake zaune ba garin iyayenka suke ba, wataƙila ma baka san kowa a wurin ba.
Sosai.
So wataƙila in ka tashi yanzu, 'ya'yanka ko kuma kannanka da sauransu a wannan environment din da su yi aure. So don haka kaga da is likelihood cewa ba su san ainihin background din kowa ba.
Ba za
To da haka abu na maganan bincike yana da muhimmancin gaske. Dole ne ka je ka duba iyayen yarinya, ka yi bincike a kansu, mutanen kirki ne ko mutanen banza. Akwai mutanen banza a gari. Kuma duk abin da ka ga mace ta zo da shi gidanka, yawanci reflection ne na abin da ake a gidansu, ko ba haka ba? So yana da kyau mutum ya yi bincike. In dai har ka yi bincike, za ka iya gane cewa matanka ta gari ce ko ba ta gari ba, kuma yaya brain ɗinta, tana da brain ko ba ta da brain da sauransu. So da haka wannan abu ne wanda yake mai sauƙi, in dai har da a yi bincike za a gani.
To muna magana akan qualities masu kyau da maza suke so a wurin mata. Idan namiji ya tashi neman yarinya, yaya zai gane wayannan qualities ɗin, ko kuma me zai sa hankalin shi, ko kuma ina ya kamata ya je saboda ya samu irin wayannan qualities ɗin?
Ok. Kafin na shiga wannan, zan ɗan son ɗan cifin wani magana dangane da magana da na yi na addini. Wato akwai bambanci tsakanin karatu da addini. Wani aka ce mai addini sai ya ɗauka a wannan tana zuwa islamiyya, ai mahaddaciya ne, yawwa, ai ustaziya ne, tana islamiyya, yawwa.
Sosai. Ai, tunda ta tashi gidansu ana karatu.
So wannan is different.
Ko kuma babanta malami ne.
Yau ko babanta malami ne, wannan is different from addini. Abin da ake cewa mai addini ko wanda aka yi ɗauka mai addini shine wanda yake putting abin da ya sani into practice, no matter how little. Ba su lalle an ce a'a yau mata ta yi haddan izu 60, a'a ta haddace arba'una hadis, a'a ta iya usulu salasa, wannan fiqh da sauransu, ba sai ta haddace ba.
Hafiza ce.
Amma ya zama na cewa little abin da ta sani din tana iya putting din shi into practice, tana iya amfani da shi. So shine abin da ake buƙata. Domin wani abin zaki ga akwai mai addinin da in kai mu'amala da shi gobe ba za ka so ka sake mu'amala da shi ba.
Sosai.
Yana da addini, haddan alkur'ani da hadisai, ga tauhidi, ga fiqh, ga waye, amma kuma ba mu'amala.
Babu mu'amala. Ai, matsalar da muke samu
So kaga wannan zama bare yiwu ba. Dole kaga wannan dole ya zama cewa ana paying attention to wannan abubuwa din. Sannan back to maganan ki, idan mutum ya ga yarinya yana so, dama akwai ai ka'idojin da shari'a ya tsaga mana. Farko shine ya samu in ya ganta, eh tabbas wannan okay, to maybe first wannan dama dai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa akan yi aure don abubuwa guda uku zuwa huɗu: ko don kyan matan, ko nasaba, ko dukiya, ko kuma addini. Sai ce amma shi ya zaɓa yawa fi din.
Fafar din.
Sai ce to ka ɗauki mai addini, shi ya fi maka. So akwai wanda kuma ya ga shi yana son fara doguwa, amma dai still yana son mai addini. So irin wannan abin da malamai suka ce shine kar ka fara zuwa ga mai addini, ka fara dubawa ka ga kyan nata ya maka, kyan ya maka, eh kana son fara doguwa, ka samu fara doguwa, to sai ka bincika tana da addini.
Addini.
In tana da addini sai ka ɗauka. In kuma saboda gudun kar ka duba tana da addini kuma gaba fara doguwa bace, ka tsallake, ka bar magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sai jarabawa iya shigowa ciki.
Ka gudu. Ka bar maganar manzo Allah.
So in ka ganta, first point of call ɗinka dama iyayenta ne ko waɗanda suke waliyanta, wanda zaka iya samu ka musu maganan cewa to kaga yar su wance wance, ga ka kai wani ne, kaga yar su wance wance, kana son a baka izinin kai mata magana.
Kana son ta.
Amma saboda society da muke zama yanzu a ciki, wani lokaci irin wannan din baya yiwuwa. Maybe saboda Allah baka ma san gidansu ba, baka ma san inda aka same ta ba, amma za ka iya engaging into maybe in a conversation in a good manner. Da Allah ka mata sallama, ya sunanki, ya kaza, ina unguwanku, ina so in je gidanku in nemi izinin miki magana. Wasu ma za ka ga maybe sai after an yi maybe conversation ɗaya biyu haka tukuna sai ya samu daman cewa ya je gidansu, yauwa, ya je iyayenta a je a yi musu magana.
Zai samu iyayenta.
So amma dai still ni ina ba da ƙarfin cewa in ma samun iyayenta at first ba zai samu ba, maybe ko da saboda yadda zamani ya canza, amma dai kada conversation tsakaninka da ita ya ɗauki wani dogon lokaci ba tare da iyayenta sun san sun san maganan ba.
Sun sani ba.
So kuma dan ka je ka nemi izini ba shi ke gwada cewa Ka je neman aure ko za a yi aure ba ne. A'a, izini ne na za ka yi mata magana ku samu fahimtar juna. So shi din ma neman kansa bayi da ba amfani a ce an yi dogon dogon nema, dan wani lokaci akwai matsaloli da yawa da yin dogon neman yake jawowa. So ya zama da cewa dai an takaita idan ka samu izinin iya mata magana, wanda kuma kafin dama ka in ka san ita waye, sai ka bincika ya mutuncin gidansu. Wato wani abu da shi iyaye shine abin da yasa ake son yar gidan mutunci shine ta samu wanda in suka mata magana za ta ji. Saboda yau da gobe sai Allah. Bahaushe ya ce yau da gobe mai kashe labule. Akwai abin da dole yau da gobe ana zaman zama da wani abu zai iya tasowa. So ya zama na cewa akwai wasu tsayayyu a kanta wanda za su iya faɗa mata Yau ta ji, sa ta ta yi ko sa ta ta bari, ta sana ta ta bari.
Take jin maganansu.
So wannan yana in ka bincika ga eh, yar gidan mutunci ne kuma suna da tarbiyya gidansu. So an ce ai juma'an da ta yi kyau daga Larabawa ake ganewa.
Ake ganewa.
Akwai wasu wanda za ga tabbas yan gidan mutunci ne, yan gidan tarbiyya ne, amma fanɗararru ne. So kaga wannan you stay away from them. Akwai wanda kuma za ka ga yan gidan mutunci ne kuma alhamdulillah an yi sa'a sun fito da tarbiyya da wannan.
Sun fito da mutunci.
So wannan dai ina ga dai wannan these are the first level stages inda ya kamata a yi following kafin nan kuma a je next level na maganan bincikan aure da kuma sauransu, amin, neman auren kanshi da sauransu.
To masha Allah. Zan koma kanka, Malam Adamu. Misali yanzu a ce ka je ka nemi aure kuma ka bi duk wannan procedures ɗin da Malam Mubarak ya lissafa, amma sai aka yi rashin sa'a. Sai da kuka yi aure sai ka lura ka gani cewa fa yarinyar nan ba ta da qualities ɗin nan da ake so a wurin mace, ba ta da qualities ɗin nan da maza suke so a wurin mata. To yaya kake ganin ya kamata mutum ya yi?
Ok, now, qualities din da muka lissafo, most of them qualities ne waɗanda za a iya building over time, ko kuma in ce za a iya nurturing ɗinsu, tunda ai ba wanda yawanci aka haife shi da Ko ba haka ba?
Ƙwarewa a komai.
Kusan kowa, dukkan mu nan mun tashi muna yin abin da muka tashi muga ake yi ne, muka kuma koya, kuma kusan kowa koya yake yi. So don haka a so da yawa in har mutum ya samu ya yi mistake irin wannan, daga baya kai realizing cewa lallai matar nan taka ba ta da waɗannan qualities ɗin da ake buƙata. So ina ga abin da ya kamata mutum ya shine haƙuri. Abu na farko kenan. Shi yasa ake cewa leader ya kamata ya zama tana da wannan patience ɗin har a gidanka. Ba za a ce kawai don matanka ba ta da wannan qualities ba kawai kai zaka rabu da ita. Wataƙila wacce zaka iya zuwa ka auro ma sai ka samu
Na tafi wancan.
Sai ta zama
Ta kasa kasa ma.
Ta fi ta lalacewa ba. So da ka ga before you know it sai ka rawa mai aure saki, ko ba haka ba? Kuma kaga aure a saki abu ne wanda ko addini ba abu ne da ake so ba, duk da ya halalta. So da haka ni ina ga abu ne mai sauƙi. Ka auro mace wacce ba ta da wannan qualities, sai ka yi ƙoƙari ka koyar da ita. Za ka iya koyar da ita a ƙashin kanka, za ka iya saka ta a makaranta, wuraren da ake koyon wayannan abubuwan da sauransu. So abu ne wanda za ka iya koya mata. In kuma har aka kai level ɗin da abin ya ƙi ci, ya ci tura, ya zama to ba za ka iya gyara ta ba, to a gaskiya ni abin da nake support a koda yaushe shine rabuwa. In har aka ce abin ba zai yi ba, ka auro mace wacce ba ta da tarbiyya, ba ta ganin mutuncin iyayenka, za ta zage su, za ta ci kwalar riganka, za ta maka kaza, ka ci gaba da zama da ita, ba na supporting wannan. Saboda a baya irin wannan issues din sun yi ta faruwa. Akwai wanda kwanakin baya matar shi aka ce ta soka masa wuka ta kashe shi. Akwai irin wannan cases din da yawa. Kuma mace tana da wani abu ɗaya: duk lokacin da aka ce mace wato ba ta son mutum ko saboda wani dalili nata ko kuma an mata auren dole ko wani abu, akwai irin wannan yana faruwa. So zai wuya ta so shi in ba da wani ikon Allah ba. So irin haka ne da ka ga Allah ya sauka, in abu ya zo da karan kwana sai a ce mata ta kashe miji. So kafin a kai wannan level din, in har abu ya ki ci ya ki cinyewa, an je gaban iyaye, gaban magabata, an yi abin da ya kamata. So gaskiya ina ga abin da ya kamata shine a rabu a gaskiya.
To masha Allah, wannan ma wani topic ne gaskiya mai zaman kanshi. Matsalolin da ake samu tsakanin ma'aurata, kaga an gagara resolving, har daga ƙarshe abu ya zo ya kai ga irin waɗannan misalan abubuwan. To ina jin ya kamata mu ba wa wannan topic ɗin lokaci na musamman a samu a tattauna shi in a broader manner. Muna still muna magana ne akan ɗabi'un mata da maza suke so. To Malam Mubarak, wani ɗabi'a ne na mace wanda ya ƙazantu, wanda kake ganin wannan namiji ko ma ba a gaya maka ba, bai kamata a ce kana mu'amala ko kuma matarka tana da irin waɗannan ɗabi'un ba?
Wato akwai wani abu da zan son ɗan chipping a baya dai har ila yau, maganan kafin a je shi daga auren kansa, maganan na sanin blood group, su genotype da sauransu. Yana da kyau a ce an bincika, an san genotype, dan akwai wasu auraraki da yawa da dama. Akwai wanda na sani, ina tsammanin auren bai wuce sati 2 ya rage ba, amma sai aka je aka samu da shi da ta duka AS AS ne, wanda carriers na sikila. Haka dole aka Aka haƙura da auren.
Aka haƙura.
So irin wannan za ka ga ana samun problem sosai. Daga lokacin da ka samu izini a gidan su yarinya, kaga cewa hankalinka ya fara kwanciya, to ita Yawwa, the next thing shine ku san ya health status ɗin ku yake.
Kana so. Next thing.
Of course yana da mutum haka kawai zaka iya zuwa ka je, za a iya ma irin wannan gwaje-gwajen, is available, za a iya maka. So akalla ka san status ɗinka. Daga inda kaga cewa ba abu ne ba zai daure ba, tun kafin abu yayi nisa, shikenan, ko ba wa juna haƙuri a stepping out of it.
Kafin ka ba da ansa, this is very important.
Na.
Ka kawo abin da yake da mahimmanci sosai, kuma abin da yake faruwa gaskiya a society. Don wannan abu ne wanda gaskiya ko ni ma last week ko last 2 weeks in ce akwai wani abu mai makamancin wannan, har nake cewa idan har namiji ya ga mace yana so, ko kuma mace ta ga namiji tana so, har suka ya kai ga an fara fuskantar juna, za a yi maganan iyaye ko kuma abin da ya kama da wannan, the next abin da ya kamata a yi shine, ko kuma ma tun ma kafin a yi haka, ya kamata a ce ni a matsayina na individual, na girma, ina da shekaru, to in san health status ina tun ma kafin wani ya ce yana so na. Shi ma a ɗayan ɓangaren, wato dai kamar a ce yanzu ne kowane saurayi ko kuma kowace budurwa ya kamata a ce ta san health status ɗinta, shi ma ya san health status ɗin shi, saboda by the time kawai aka zo an ga juna, ana son juna, kafin ma the first abin da kafin ma son ya shiga zuciya sosai, The first abin da ya kamata ku fara validating a tsakaninku shine ku gani idan har wannan ɗinku, idan har status ɗinku are compatible.
Yayi nisa.
If they are compatible, then you go ahead and continue. If not, so tun a lokacin ya kamata ku disqualifying junanku kafin ma a yi nisa a cikin So this is very important ma youth su sani, ka san status ɗinka, ke ma ki san status ɗinki.
Kafin ma abun yayi nisa ma ya zama muku haka
The first abin da ya kamata ku fara discussing a kai a cikin tafiyan ku shine health status ɗinku. Once kun san health status ɗinku, idan har abu mai yiwuwa ne, ku ci gaba. Idan ba mai yiwuwa ba ne, sai a raba tun ma A haƙura, a ba wa juna dama abu bai yi nisa ba.
A ba wa juna haƙuri, a haƙura. Bai nisa ba, haka.
Don akwai issue inda na sani wanda yanzu haka ana gaban a yi maganan aure, kawai kwatsam wani wannan ya bullo a ta ɓangaren yarinyan, kuma wannan ya kawo dispute tsakanin iyayen, ana cewa ba za a yi ba, Wayannan ana cewa ba damuwa ne, ana cewa za a yi.
Ba za a yi.
To tun da farko da an yi wannan, ba za a zo wannan level din ba.
Da ba a zo wannan wurin ba, haka ne.
To ya kamata mu kula sosai, iyaye ma ya kamata su shigo. Idan yarki ko yarka ta kai munzalin aure, to a san status ɗinta, haka shi ma yaron, saboda in an zo kawai sai a fara a yi abin da ya kamata.
Aƙalla za a yi build akan abin da aka sani, Sosai ma.
Abin da sosai. So yanzu zan baka dama ka ci gaba da.
So shi qualities ɗin da kowane miji baya so ba, wanda baya so a ce matan shi tana da shi. Wato manzala sallallahu alaihi wasallam da yake faɗa mana reasons ɗin da yasa ake yin aure, sai yake cewa alaika bi zati dini, wani wurin ya ce ma wal khuluqi. So wannan dai addini da kyakkyawan ɗabi'an nan su ne ki abubuwan da in mace bata da shi, gaskiya zaman tun farko ma Abin kyama ce, musamman ba addini ba kyakkyawan ɗabi'a, to gaskiya abin kyama ce wanda ba wanda dai zai right thinking individual zai ce zai yana son wannan matan.
Abin ƙyama ce. Tarbiyya. Ba zai
In ma ya ce yana so, ya ganta haka ya auro ta, zaman bare yi daɗi ba.
Ba zai yi daɗi.
Wala Allah a zauna shekara ɗaya, biyu, uku, biyar, 10 ana zaune lafiya, amma dai biyan wannan kam dole za a je a dawo.
An fara samun matsala. Ai da kyar akai 10 ma.
Yawwa, kuma wani abu da ake yi shine, hajiya, lokacin da ake neman auren kansa, wasu zaki ga ana zuwa akan je hira, amma sai mutum ya yi ta engaging yarinya in useless conversations, wasu hirarrakin da ba su da amfani, ba su da ma'ana. Akwai hira ya kamata lokacin da kake neman yarinya, akwai hirarrakin da zaka iya using a matsayinka namiji, zaka gane cewa wannan yarinya tana da tarbiyya.
Tarbiyya sosai.
Ba tare da ita kanta ta gane cewa ma ka shigo da wannan ɗin ba. A cikin taɗi kawai zaka iya gane cewa a'a, ya gidansu yake, ya maman take treating babanta, yauwa, ya aka yi building ɗinta a kai, me mahanganta a rayuwa, ya take kallon abubuwan addini, ya irin tarbiyya, zamantakewan yau da kullum.
Abubuwan da aka yi building
Duk irin wa'annan abubuwa ne da tun lokacin da kake neman yarinya ya kamata za ka iya ganewa, wanda idan ka ga cewa abun nan ba Irin wanda zaka iya tolerating ba ne, tun wuri kafin magana ya nisa, samu hanyar da za ku rabu Tun cikin mutunci da girma, ba tare da ma har a ce har ka zo ka auro ta ma har ana zuwa ana samun problems inda za a ce yau ana neman da za a yi a gyara da sauransu ba.
Shikenan. Ba tare da an samu Ana neman yadda za a gyara
So tun wannan lokacin, in dai ka lura cewa yarinya ba ta da addini, ba ta da kyakkyawan tarbiyya, to ni kai gaskiya tun daga wannan wurin kawai sai dai in ce to, Wassalamu alaikum.
Wassalamu alaikum.
Allah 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 ya da kowa da rabon shi.
Masha To, amma wasu mazan su suna gani kamar cewa wayewa ne, wasu har suna gani ma idan ba irin wannan matan ba fa, su suna ganin ba su da mata. Sannan kuma daga baya ka je ka ga sai ka ga suna samun matsala, amma su ma da kansu ba su fahimci cewa ga inda matsalan take ba. To yaya za a yi a gurguje?
To a gaskiya ni kullum maganar da nake faɗa shine, a so da yawa duk wanda kaga yana yawan cewa shi zai auri kowace irin mace ya zauna da ita, ko da ba ta da kirki, ba ta da sanin ya kamata. So gaskiya a so da yawa in dai har bai taɓa aure ba, ka ba shi uzuri, rashin sanin mai aure ne. So da yawa mu ma akwai irin abubuwa da muka yi ta faɗa a baya, da muka zo muka yi aure sai muka gane ashe abin is beyond wannan, ko ba haka ba? So gaskiya, maganan gaskiya shine, a ka ce wai zaka auri mace woke haka, wadda take wai wanda irin wayewanta irin na zamani, komai za ta yi abin da ta ga dama, gaskiya wannan ba Akwai matsala babba.
Akwai matsala.
Duk wanda ya ce zai haka, to yana digging grave ɗinsa ne, saboda bayan an yi auren da watanni zai gane cewa ya yi kuskure.
Zai gane kuskuren shi.
Kuma zai gane cewa duk abin da yake faɗa na kawai yana faɗa ne a rashin ilimi. Shi yasa yana da kyau ma ina kama a samu a rinka samun kaman classes haka wa intending kaman prospective couple haka.
Couple.
Maganar ma da muke da Hajjiya ke ya kamata a riga pre-marriage counseling.
Sosai. Counseling.
Counseling, mutane suna buƙatar counseling.
Sosai.
Na ɗauki wannan abu ina ta ƙoƙarin yi wa mutanen da na gamu da su, duk da dai wasu na cewa ina shishigi, how many months ne aure, amma maganar gaskiya shi ba shishigi ba ne.
Haka ne.
Ba shi shigi bane.
Akwai abin da duk lokacin da ka yi aure da wata ɗaya, wata biyu, zaka gane cewa wato aure ya wuce da kake tsammani, kuma wanda bai yi auren ba ba lallai iya sani ba.
Ga gaskiyar Sosai. Haka ne.
Haka is important mutane su sani.
Wanda ya riga ka kwana dole ya riga ka tashi.
Masha Allah. Sosai, haka ne gaskiya. To kaman kullum gaskiya lokaci yana mana barazana. A yanzu ma gashi ba mu gama tattauna abubuwan da muke so mu tattauna ba, amma alhamdulillahi, Allah ya sa wanda muka tattauna zai amfani masu kallo.